الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ne ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara 2024. Akwai abin da ba sa bane da 24, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Babu Gusau, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin littafin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu bari. Duk abinda aka ambata a cikin wannan littafi, Allah ka na rahama ka haɗa mu da shi, na azaba ka tsare mu daga gare shi. Kamar yadda 'yan uwa dai suke gani, wasa-wasa da farawa, yau kwana 10 kenan. Saboda haka yanzu da an shiga goma ta biyu an kai ƙarshen ta, sai maganan kuma yanzu sallah ake. Daga haka haka shikenan sai wata shekara. Kuma ba duk wanda aka yi wannan azumin na shekara da shi ba ne za a yi na shekara mai zuwa da shi, amma ni dai Allah ya ke Allah ya sa da ni za a yi na mai zuwa. To akwai 'yan uwa da suke makotaka da mu a nan kusa, sun samu jarrabawa ta gobara, suna buƙatar addu'a. Muna amfani da wannan majalisi daidai wannan lokaci, muna roƙon musu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ka mai musu da sabon arziki, Allah ya sa shi a mizanin aikin su mai kyau jarrabawar da suka yi samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kiyaye aukuwar haka nan gaba. Haka nan a garin Sakkwato akwai kasuwanni guda biyu, su ma da sun samu irin wannan jarraba. Wannan yanzu yadda ake ta fama da lamarin rayuwa, ko dukiyar mutum bata ƙone ba ma ya aka ƙare, ballantana kuma a zo a samu wannan jarrabawa. So da ka riga ka fahimci ita duniya dama gidan jarrabawa ce. Tunda Allah ya halicci ɗan adam ya kawo shi duniya, dama sai ya ce nabtalihi, za mu jarrabe shi. To ita kuma jarrabawar matsala ba kai kake faɗar abin da za a yi maka ba, Allah ne kawai ke ganin dama wace jarrabawa zai ma. Duk ɗalibin da ya je babban makaranta ya karatu ya san duk yadda kake da hob akan karatu, in aka ce jarrabawa ta zo hankalinka a tashe yake. Ko ba haka abin yake ba? Haka yake. To ballantana kuma ita gidan duniya, shi yasa da ka duro cikin ta ka duro da kuka. Kana cikin wannan kukan sai a nemi wata reza ko almakashi a daɗi cibiyarka. Kana cikin wannan bala'in a sake ɗaukaka a tsumbula cikin ruwan zafi, don ka gane cewa fa ka zo gidan gwagwarmaya ne fa, za a yi ɗauki ba dare. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai musu da sabon arziki, Allah ya sa kafara ne, Allah ya ɗaga darajar su da shi, Allah kuma ya kiyaye aukuwar haka nan gaba. A jiya akwai matsaloli guda biyu da nake so zan ba da misali da su, sannan sai in tsallake sai in ci gaba da wato karatu. A yi haƙuri, a kar a damu. Kun san wasu na cewa mun mai da majalisin tafsiri wai wajen raddi. Sai na ce a to shin shi alƙur'anin ciki babu raddin ne? Ko shi da ya zo ya ɗauko yana ta bayani a nashi majalisin, ko shi bayanin da yake yana cikin tafsiri ne? Eh, akwai maganar mazhaban Maliku ne da Shafi'i a cikin ayoyin da ya na fassara. To ya aka yi ya bige da a watsar da hadisi a koma?
To duk irin wannan, in ka fahimci wannan, ba za su iya kare matsalar ba ne, sai a ɗauko wani abu sai a ce bari a wawantar da hankalin mutane. Shi ya yi magana sai a ce to kai bai kamata ka yi magana ba, ko kuma in kai magana sai a ce to wai hassada kake. Iyakar maganan kenan. Na faɗi wata magana nake cewa yana karanta wasu abubuwa amma ba gane waye ba. Amma ya haƙuri, magana za ta yi ma wanda wataƙila wanda zai ce, a to yaya za a yi a ce mutumin da ya kai matsayin dakta a ce bai gane ba? Shi gane karatu da fahimtar karatu dukkansu arziki ne daga wajen Allah. Shi yasa ka ga manzon Allah da ya tashi sai ya ce man yuridillahu bihi khairan. Idan Allah yana nufin ka da alheri, to sai ya fahimtar da kai addini. Akwai waɗanda sun yi karatu amma wallahi ba su fahimci addini ba. Kuma dukkan ku nan kuna iya ba da misali da shaida cewa da wane da wane da wane da wane sun yi karatu amma wallahi ba su gane addini ba. Amma ku biyo ni, zan ba da misali guda biyu idan lokaci ya bayar, har sai ka ga musu cewa eh lallai mutumin nan yana karanto ababen da shi kansa bai fahimce su ba. Wallahi karanto su kawai yake. Na faɗa nake ya aika risala zuwa ga wato Izala jiya, ya aika risala zuwa ga Zakzaky ko to sannan ya aika risala zuwa ga ƙungiyar Izala. To bari ku ji risalar da ya aika zuwa gare ta.
Su kuma ‘yan Izala, ‘yan sunna, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kace mutane ku zo, ku zo, ku zo sunna. To ai sunna ita ce i'tisam, haɗuwa. Kana so mutane su haɗu, kai kuma kana rabe.
Kundi to ya ce ne zuwa ga 'yan Izala, sai ya jawo a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum ku, wanda hamzar da ke ciki hamza listifham ne lil inkar. Abinda Allah ke nufi shine bai dace ba ku kumurci mutane da abin da yake na nagarta ne sannan ku ku ki ko. Amma da cewa yana daga cikin sunna shine haɗuwa, to wannan maganan gaskiya ne. Amma cewa haduwar ita ce sunna, wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka fa hina idin anta al-jama'a. Jama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko kai kaɗai ne, to a lokacin kai ne jama'a. Ko ba haka yake ba? Yawwa. To sannan kuma haɗuwar akan me? Idan kowa yana kan ɓannarsa, asali ayan nan fa da ake kafa hujja da ita, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kada mu manta da annabi ya je garin Madina ya samu ɓangarori guda biyar. Akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, waɗannan Yahudawa ne. Akwai Ausu, akwai Khazraj, waɗannan Larabawa ne. Shin saɓani suka yi akan aƙida asali, ko aƙidar su ɗaya, rikici suke akan ƙabilanci? Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Kaga duk wanda ya san siyaƙin zancen ya san asalan fahimtar su ɗaya akan addini, dan malamin su shine Annabi Muhammad. Rigima suke yi akan ƙabilanci, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ba saɓani suka yi wannan yana kan wata fahimta ba ta aƙida, wannan yana kan wata fahimta, sai Allah ya ce to wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ma dama ba a haɗu akan abin da ya kamata a haɗu akan shi ba, in an haɗu to akwai haɗin baki, akwai haɗin kai. To mafi yawanci haɗuwa ake a haɗin baki ba haɗin kai ba. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, da ya zo ya karantar da mutane, don Allah ya fahimci wa atasimu da wannan ma'anar, duk wanda suka saba da shi ta fuskar aƙida su zo ba su bar abin da ya suke kai ba, shi ma ya zo, shi ne ma'anar haɗuwa. Ko har ya mutu abin da ya fahimta yana nan a matsayin ba daidai ba, ba daidai ba ne, su bar shi su taho kan abin da ya fahimta gaskiya, shine wa tasimu bi hablillahi jami'an. Kaga shine wa tasimu bi hablillahi me jami'an. Amma bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Yanzu ake bani labarin masallaci a Locust nan, Locust Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid. Abun ma kunya a ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid mutane sun kasa haɗa kansu. Abu ne mai sauƙi a kawo limaman biyu ranar Juma'a, masu son wannan yayin, masu son wannan, wanda suka fi yawa su ne da masallaci.
Yau ɗin nan juma'an nan mai zuwa da za a iya yi, amma ba haɗin kai.
Dala in an yi haka addini bai koma demokaradiyya ba. Zaɓen limami fa, wai kawai a zo ranar Juma'a. Saboda haka in an yi rashin sa'a ko 'yan ganye ne suka fi yawa ranar a masallacin, to su ne da wa? Su ne da limami. Don girman Allah, a musulunci haka ake naɗa liman? To ku duba ku gani fa, an ce mutumin nan fa dakta ne, amma ku duba ku gani, wai kawai mutane su zo ranar Juma'a a dara su gida biyu, kawai a yi ƙuri'a. A to bayan wanda ya fi yawa kawai suke da liman. Don girman Allah, wannan fahimtar tsakaninku da Allah ta dace da tsarin musulunci? Sannan shi haka aka yi aka kawo shi kan kujerar da yake kai, ƙato bayan ƙato aka yi. Eh, ku duba fa ku gani fa. Dole ka fahimci cewa tsakani da Allah an ɗauko ruɗin da dole a cire al'umma daga cikinta, ta yadda wani bai ma gane bambanci tsakanin demokaradiyyar nan da muke da ta zama dole lalura ma da abin da yake tsari ne na addini. So bari ku ci gaba da ji.
Ya za mu haɗa kan mutane, mu kanmu kanmu ba haɗe ba? Saboda haka Jama'atu Izalatul Biɗa su haɗa kansu, su mance da bambance bambancen su. Su kuma masu salafiya nan, mu ne salaf, mun yarda da salafiya 100%.
To kun ga tunda ya yadda, asalin in ka fahimci har yanzu ƙungiyar Izala ɓangarorin duka guda biyu inda suka saba a masail na aƙida, zaka ce wataƙila bai kai 5% ba, 95 sun haɗu. To mutanen da suke da wannan ka kasa haɗa kansu, don Allah ya zaka ji waɗanda a usul kwata-kwata ba a haɗu ba ka nemo rigima ka ce a haɗu? Kaga bai yiwa ko? To inda ma aikin farko tukunna ya ce su yan izalan da suke da aƙida ɗaya, saboda duka ɓangarorin guda biyu ba wanda bai girma Malam Abubakar Gumi, ba wanda bai girma Malam Sama'ila Idris, ko kuwa ba wanda bai. To amma to yanzu dai ya ce su ne salafiyan. To kaji, eh, farko ya ce su ne salaf, wanda salaf ɗin kaga su ne magabata ko? To su ne salafiyan. To Allah ya sa, bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake.
Amma salafiya ta gaske, kuma salafiyan nan akwai mazahib fiqhiyya, su ne guda huɗu wanda aka yarda da su, al'aimatul arba'atul mujtahidin, su aka yarda da su, kuma an yarda da su al'umma gaba ɗaya. In mutum ya zo ya ce maka ana Hanafi, ba a kyamar shi. In ya ce ana Shafi'i, ba a kyamar shi. In ya ce ana Hanbali, ba a kyamar shi. Ya ce ana Maliki, ba a kyamar shi. Amma yanzu ya ce ana Zahiri, za ce a'a, yan Zahiriya fa ba yarda da kowa.
Da kun ga duk wanda yake ɗalibin karatu ne ya san Abu Dawud Zahiri yana daga cikin ahlus sunna. Wa inna ma an samu matsala da su wajen abin da ya shafi abin da suka yi usul na wanda suka tafi akan shi, Ƙur'ani da sunna da ijma'i, ba su yadda da ƙiyasi ba, shi yasa ake kiran su Zahiriya. To amma kun ji ya ce in ka zo da mazhabar Zahiriya sai a ce ba a yadda da kai ba, tare da Abu Dawud Zahiri kowa ya san ahlus sunna ne ko? To in wanda ya zo da mazhabar Zahiriya ba za a yadda da shi ba, ya wanda zai zo da mazhabar Ja'fariya kuma a yadda da shi? In dai ba a yadda da wannan wanda yake ahlus sunna ba ne, domin su yanzu in shi ake cikicin da suke yi, wai sun suke a yadda wai mazhabar Ja'fariya wai mazhaba ce ta biyar a duniya. Eh, haka suke yi. To in dai ka ce wannan wanda ba ke dan cikin gida ahlus sunna wanda mazhabarsa saboda bata shahara ba a duniya ka ce ba za a yadda da ita ba, to min babu aula ko ba za a yadda da mazhabar Shi'a ba kuwa? Shine min babu aula. To amma kuma tare da haka fa
Domin ku ne wai Zahiri aka tambaye su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fi ma'in rakin thumma yaghtasil minhu, kada wani ya samu tafki ruwa tsaye ya yi fitsari cikin shi kuma ya shiga ya wanka. A kada ka yi haka.
Sai aka ce mishi, aka tambaye su, to in ya zo da abokin shi ba, shi ya yi fitsarin amma abokin bai fitsari ba, shi abokin zai iya wanka daga wannan tafki? Domin ba abokin ne ba, hadisin ya ce in wani ku ya yi fitsari kuma abokin bai fitsari ba, shin abokin zai yi wanka? Sai suka ce eh, zai yi. Shine zahirancin aiki, shine zahirancin gundarin nasi.
To kun ga wannan.
Su kuma ɗan Izala ɗan su.
Kun ga wannan ai fahimta ce ko? Kuma kowace mazhaba dama akwai abin da take banta da shi na fahimta. Ɗalibin da yake karatun fiqhul muqaran ya san wannan. Mafi karanci duk wanda ya karanta Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd ya san wannan, ta yadda yake muqaranar dalili da dalili. To ayi haƙuri, yanzu bari in kawo misali guda ɗaya in buga misali da shi. Daga nan ne in dai kana saurare, kai ɗalibin karatu ne, gaskiya kake nema, za ka gane cewa wallahi bai gane abin da yake karanta. Bari in sa ku ji, ku saurara da kyau ku ji.
Wani mutane ba san farq, ba san bambanci tsakanin sunna da hadisi ba, ba san farq baina sunna wa hadisi. To an kai ba san farq baina sunna wa hadisi ba, an shiga uku. Bari mu ba ku misali. Abu Amr Taqiyuddin Uthman bin Abdurrahman al-Ma'ruf.
Zai yi magana akan bambanci tsakanin sunna da hadisi. Zai ce ba a gane ba, kuma wallahi shine bai gane ba. Amma ku yi haƙuri, ku saurara, ku biyu a hankali, ku ji abin da yake cewa.
Bin Salah ya mutu shekara hijira da 643. A littafin shi Fatawi Ibn Salah, mujalladi na 1, shafi na 213, matsala ta 57. Kana buƙata man gaya maka wayannan kawai in gaya maka abun kai tsaye ko a'a? To akwai wasu jahilai, in baka yaka ba su ai bai da ilimi.
A duniyar ilimi, a ƙa'ida in za ka faɗa abu, dala dama ba faɗarsa ya kamata ka yi da reference ba. Kowa ya san haka ake. Shi yasa ba ka zuwa ka rubuta littafi ba a san ina ka dogara wajen ciro hujjojinka ba. Shi yasa dole ka faɗi masadiru, maraji, ƙur'ani, hadisi, ga littattafan da ka koma zuwa gare ta, hatta shawahidu na lugha dole ka faɗi ina ka ciro, tun da kai ma ba an wahayi aka ma ba. Ballantana ka ce kawai tashi kai daga sama kai ka ji karatun na zubuwa. Shi yasa daga sama yake. Amma bari mu ci gaba da ji ku ji.
Dan su je su gani me ya ce. An ce ma matsala ta 57, qala ba'duhum an al-imam Malik radiyallahu anhu annahu jama'a bayna sunnati wal hadith, famal farq bayna sunna wal hadith? An tambaye shi ne, Abdurrahman bin Mahdi shi ke cewa Malik ya haɗa sunna da hadith. Sai aka tambaye Ibn Salah, babban malamin Shafi'i kuma muhaddith, me bambancin sunna da hadith da aka ce Malik ya jama'a ya haɗa su? Fa ajaba radiyallahu anhu, as-sunna ha huna didd al-bid'a. In ka ji an ce sunna, ana nufin sabanin bid'a. In an ce sunna, ana nufin sabanin bid'a. Wa qad yakunu al-insan.
To ku riƙe da aka ce sunna saɓanin bid'a, kakkumanta ta'arifin sunna a gurin malamai ya kasu gida huɗu. Akwai malaman fiqh, in sun faɗi sunna ta'arifin ta a gurinsu daban. Akwai malaman usulul fiqh, ta'arifin sunna a gurinsu daban. Akwai malaman hadisi, ta'arifin sunna a gurinsu daban. Akwai malaman aqida, ta'arifin sunna a gurinsu daban. An fahimci wannan? Saboda malamin fiqhu idan ya ce abu sunna ne, yana nufin kishiyar wajibi ko? Shine sunna a gurin shi. Shi yasa wani an ji wazi wani gari, wani yana cewa su Ahlus sunnati ne, saboda shi ya san yana karanta a littattafan ana abu sunna ne, ya ce to in ku Ahlus sunnati ne, mu ahlul faridati ne. Eh, ka gani? A fahimci wannan. To ya kamata a ce ya fi kowa sanin wannan. An fahimta? Idan Maliku ifaɗi sunna a wani babi a nan gurin aka faɗa sunna, to lokacin da aka ce sunna kishiyar bid'a, ya kamata ya gane a babin aƙida ake magana a nan gurin. Amma bari ku ji yadda yake.
Wa qad yakunu al-insanu min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'. Mutum zai iya zama malamin hadisi amma dan bid'a ne. Malamin hadisi ne amma fa huwa mubtadi', dan bid'a ne, domin in ya zo aikata hadisin sai ya kawo abun da ba a yi da. Kun ga kenan in ka ce ahlul hadith, ba ma'anan shi Ahlus sunna ba fa, a'a, fannin ilimi ne.
Kamar ahlul qurra, makarantar Qur'ani fanni ne wannan, fanni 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 shine akwai qurra, ahlul hadith, ahlul lugha, ahlul kaza, ahlul kaza, ahlul kaza. Amma su waye Ahlus sunna? Ahlus sunna wanda suka sha madarar sunna, yadda ake aiki a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta watsu kuma duniya, su ne Ahlus sunna. Sannan kuma daga baya ana istilahi, duk wanda yadda da hujjiyatul hadith, in yadda hadith sunna hujja ne, yadda sunna sunna hujja ce, shi ma zama Ahlus sunna wal jama'a. Wa Malik radiyallahu anhu jama'a bayna sunnatayn, kaga sunna da sunna, ya hada sunnan nan biyu. Fa kana aliman bi sunna ay al hadith, wa mu'taqidan bi sunna, ay kana madhhabuhu madhhab ahli al haqq min ghairi bid'atin, wallahu a'lam. Mazhabin shi mazhabin ahli al haqq, ba bid'a.
To kun ji. To yanzu bari in ɗauki matsalar in muku ita gwari-gwari ku gane mai ma ake nufi a ciki. Yadda ya faɗa, wannan littafi Fatawa na Ibn Salah, ya rasu 643, a matsala ta 57 ta mas'alatun qala ba'duhum anil Imam Maliki annahu jama'a baina sunnati wal hadisi. Me yake nufi da Imam Maliku ya tara tsakanin sunna da hadisi? A cikin zancen za ku fahimci cewa shi ma hadisin ana kiransa sunna. Ana nufin cewa Maliku ya san ilimin hadisi, sannan aƙidarsa kuma ta Ahlus sunna ce. Saboda akwai malaman da ai dalilin da ya sa malamai suka yi babin karɓar ruwaya ɗan bid'a a wajen ilimin hadisi. Sai ike cewa famal farqu baina sunnati wal hadisi? Ajaba radiyallahu anhu, wato an sunnati, sai ya ce a sunnatu huna duddul bid'a. Kun ga mun ci kishiyar bid'a. Da haka zaka fahimci ana maganar sunna a nan a babin aqida ne. To shi kuma wannan ta'arifin idan za a yi shi, sunna a babin aqida, dama wannan ya fi zama ashmalu, mafi gamewa, sama da ta'arifin malaman usulul fiqh da na malaman hadisi da na malaman fiqh da na malaman usulul fiqh. Saboda a wajen malaman aqida idan za su yi ta'arifin sunna, za su ce alhadiyu alladhi kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu, shiriyar da annabi yake kai da sahabbansa, ilman wa atiqadan wa qawlan wa amalan. Kaga ta fuskar ilimi da abin da ake kudircewa da magana da aiki, wa taqriran, da kuma abin da aka yi a gaban annabi ya tabbatar da cewa addini ne. Sannan wa tutlaqu sunnatu aidan ala sunanil ibadat wal i'tiqadati, ana itlaqin wannan akan sunnoni na ibada da abin da dan adam yake kurinta. Wa yuqalu as-sunna ko yuqabilu sunna al-bid'a. To a nan abin da yake kabalantar sunna din shine wa? Shine bid'a. To shi yasa sai yake cewa wa qad yakunu al-insanu, wato man min ahli al-hadisi, wa qad yakunu al-insanu, wato min ahli al-hadisi, man huwa min ahli al-hadisi mubtadi'un. Kana samu ga mutum yana da ilimin hadisi amma dan bid'a ne. Haka ne? Ba sai na kira maka suna ba. Ko yanzu a zamanance, yanzu kaman Gumari da suka rayu da Al'allamatul Albani, ai kaga akwai rubuce-rubucen da yayi ma Albani raddi, Albani ya maiwa raddi. Hal Gumari ya yadda cewa Al'allamatul Albani malamin hadisi ne? Amma Gumari ai kaga yana da ɗariƙa, sufi ne, sunanta ita kanta ɗariƙar Gumariya. Amma ba mai musu cewa ya san ilimin wa? Ilimin hadisi. Shi ne abin da ake magana. To a baya akan samu ga malami da ilimin hadisi, amma yana da wasu aƙidun da sun saba ma abin da ahli sunna suke kai. Sai ike cewa wa Malikun radiyallahu anhu jama'a baina sunnatayn. Amma al-imamu Maliku ya haɗa tsakanin sunna guda nawa? Biyu. Idan an fahimci ibarar a nan gurin cewa Maliku ya haɗa tsakanin sunna guda biyu, kenan wace sunna ya haɗa guda biyu? Kenan hadisin ma sunna ne ko? Sannan ɗaya ɓangaren shi ma wa sunna ne, tunda an ci ya haɗa tsakanin sunna guda biyu. Har wa yau ana kiran hadisi sunna ko ba a kiran shi? Idan za a bambanta tsakanin ilimi da ilimin hadisin da aƙida, wannan sai a kira shi wato hadisin, a jingina shi zuwa ga masu ilimin, wannan kuma aƙidar. Abin da ke nuna haka sai ce fakana aliman bis sunna. Al-imam Maliku ya san sunna, sai ce ai alhadis. Kenan hadisin ana kiran sa me? To shi yana so ƙoƙarin ya nuna cewa Hadisin daban, sunna daban. Wanda da ya fahimci ibarar cewa jama'a baina sunnatai ne, kenan hadisi sunna, ɗayan mawa sunna. Fakana aliman bis sunna, ai alhadisi kenan, hadisin shi mawa sunna ne, amma wa mu'taqidan lis sunna. Kaga da aka ce fakana aliman bis sunna, aka ce ai alhadis, sannan wa mu'taqidan bis sunna, ana nufin al-imam Maliku ya san ilimin hadisi, sannan aqidarsa kuma ta Ahlus sunna ce, bata saba da ta magabata ba kafin shi. Me ke nuna haka shine ai an ai kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqqi min ghairi bid'atin. Saboda akwai bid'ar da ta shigo a babin aqida da wasu babubbuka na al-asma'u wa sifat. Duk wanda ya karanta risala ta Maliku Sagir ya san cewa a babin aqida me mai risala ya rubuta wanda ba daidai ba. Duk wanda ya karanta risala muqaddiman ya san abin da Maliku Sagir isa Abu Zaid al-Qairawani a babin aqida shine aqidun Ahlus sunna. Haka ne? To wannan ita ce aqidar al-Imam Maliku. Na daga ciki, Maliku yana da aqidar cewa Allah na sama. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan fa shine abin da ake nufi ba bambanci tsakanin sunna da hadisi fa. To amma dan Allah ka sake koma ka saurari karatun ka gani, ya gane abin da ya karanta? Wallahi bai gane ba. Bari ba da misali da littattafai guda 10 akan wannan. Malamai suna yin rubutu da wannan sunan. Madauki tun da ai ya yadda cewa al-Imam Ahmad yana daga cikin malamai na mazhaba guda huɗu ko? Al-Imam Ahmad, Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal bin Hilal bin Asad Ash-Shaybani, wanda ya rasu hijira 241. Dan Allah, yana da littafi da ya rubuta Usulus Sunna ko bai da shi? Wannan littafi ma'aruf, sananne ne. Idan suka faɗi sunna a gurinsu, me suke nufi? Da ya kawo daga Abdusu bin Malik Attar, ya ce samitu Aba Abdullahi Ahmad bin Hanbal ya ƙulu, ya ce usulus sunna indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu usul na sunna a gurinmu shine riko da abin da sahabban Annabi ke kai, wal i'tiqad bihim wa tarkil biɗa, wa kullu biɗa fa hiya dalala. Akan wannan ne fa al-Imam Ahmad ya rubuta littafin sa Usulus Sunna. Kaga in ka fahimci wannan, zaka fahimci sunna wanda a nan gurin har aqida ta shiga ciki. Sannan littafi na biyu shine Usulus Sunna, tare da shi akwai Riyadul Janna bi Takhrijis Sunna na Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi bin Isa bin Muhammad al-Muri al-Irbili al-Ma'ruf ibn Abi Zamanin al-Maliki, wanda wannan malamin ya rasu hijira 399. Aje a duba wannan Ibn Abi Zamanin al-Maliki yana da littafi da ya rubuta akan aqida, ya kira shi As-Sunna, ko bai da shi? Ko Usulus Sunna? Sannan littafi na uku shine littafin Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Harun bin Yazid al-Khallal al-Baghdadi al-Hanbali, wanda ya rasu hima 311, yana da littafi sunansa As-Sunna. Sannan littafi na huɗu akwai littafin wato a Abubakar bin Abi Asim, wa huwa Ahmad bin Amr bin Dahaq bin Makhlad ash-Shibani. Wannan malamin ya rasu hijira 287, yana da littafi da ya rubuta As-Sunna. Littafi na biyar akwai littafin Abu Abdullahi Abu Abdurrahman Abdullahi bin Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ash-Shidani, dan al-Imam Ahmad, shi ma yana da littafi da ya rubuta As-Sunna. Littafi na shida akwai Abu Abdullahi Muhammad bin Nasr bin al-Hajjaj al-Marwazi, wanda ya rasu hijira 294, yana da littafi da ya rubuta As-Sunna. Littafi na bakwai akwai Sharhu Sunna na Abu Muhammad al-Hasan bin Ali bin Khab al-Barbahari. Al-Imam al-Barbahari ya rasu hijira 329. Littafi na takwas shine Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Abul Qasim Hibatullahi bin al-Hasan bin Mansur at-Tabari ar-Razi al-Lalaka'i, wanda ya rasu hijira 418. Littafi na tara shine Sharhu Sunna na Muhyi Sunna Abu Muhammad al-Husayn bin Mas'ud bin Muhammad bin al-Farra al-Baghawi ash-Shafi'i. Al-Imam al-Baghawi ya rasu hijira 516. Sannan littafi na 10 shine Sharhu Mazahibi Ahli Sunnati wal Jama'a wa Ma'rifati Shara'i ad-Din wa Tamassuk bid-Din wa bis Sunan na Abu Hafs Umar bin Ahmad bin Usman, wanda aka fi saninsa da Ibn Shahin, ya rasu 385.
To daga nan ne za ka fahimci me ake nufi da sunnar, wanda wallahi bai gane ba, wallahi bai gane ba. So da haka abin da ake nufi da Maliku ya san bambanci tsakanin hadisi da sunna. Hadisi ana nufin ilimin sunna, ana nufin abin da Ahlus sunna suke kai na aƙida. Da wannan ne ya zamanto mazhabuhu mazhab ahlul haqqi, mazhabarsa mazhaba ce ta ma'abuta gaskiya. Idan yana so ya sake komawa cikin littafin Ibnu Salah, Ma'arifatu Anwa'u Ulumul Hadis, wanda aka fi sani da Al-Muqaddima ta Ibnu Salah, a shafi na 114, mujalladi na 1, ya koma zai ga attasi'atu ikhtalafu fi qabil riwayatil mubtadi'i. Malaman hadisi sun yi saɓani wajen karɓar ruwayar ɗan biɗa. Shin ɗan biɗa ya ruwaya ana karɓa ko ba a karɓa? Ya kawo maganganun malamai har ya zo inda ike faɗa shi cewa ƙala ƙaumun, wasu malamai sun ce tuqbal ruwayatuhu idan lam yakun da'iyatan. Idan ɗan biɗa ya ruwaya in ba da'iya ba ne zuwa ga bid'arsa, za a karɓa. Wala tuqbalu idza kanat da'iya, amma idan kira yake akan wannan biɗar, in yayi ruwaya ba za a karɓa ba. Sai cewa hadha madhhabul kathiri aw al akthar min al ulama'i. Ita ma wannan maganar da ya ce Maliku bai ruwaya daga dan biɗa, shi ma bai fahimce ta ba. Abinda ake nufi, dan biɗan da yake da'iya ne zuwa ga biɗa, shi Maliku bai yi ruwaya daga gurin ci. Saboda haka mun faɗa mun ce akwai hadisin a cikin Muwaɗɗa, kuma a karatuttukan mu na faɗi rawi guda shida, kuma na ci ba su ba kenan. Idan ya isa da shi da ragowar waɗanda suka masa wannan maganar su nemo ragowar malaman, shikenan kai. Ai matsala ce ta karatu ko? Shi ya ce babu, na ce akwai, kuma na kawo mutum shida, kuma na ce ba su kenan ba, akwai raguwa. Sai a zo a ƙaryata. Haka ake. To in ka koma haka za ka gani. To wannan matsala ta ɗaya kenan da na ba da misali a kanta. Bari in tafi matsala ta biyu. A yi haƙuri, ba mamaki daga yau mu rufe wannan abin sai wani abu ya sake tasowa. Bari in tafi matsala ta biyu in sake ba da misali a kanta tun da lokaci. Ita ma bari in tafi matsala a kanta, a yi haƙuri.
To ya fuqaha masu fahimtar addini ya suke mu'amala da hadisai sahihai wanda yake ta saba ma mazhabinsu? Wannan zan gaya muku abinda qala Sheikh al-Mujaddid Usman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi fi kitabi Hisn al-Afham min Juyush al-Afham. Dan Fodiyo Mujaddadi yana da wani littafi Hisn al-Afham, wato ganuwa kan ganuwar kare hankali, ganuwar kare fahimta daga sojojin wahabi. Mas'ala ta 92. Wa min tilkal awham, daga cikin wayannan wahami da ke samun wayansu mutane, i'tiqadu ba'dihim, wayansu su sun ka tsammani annal ahadith sahiha, hadisai ingantattu, tuwafiq jami'il madahib al-arba'a, wai sun dace da mazhabobi duka guda hudun nan. Domin sai ka maka ai Malik ya ce kullum yu'khadh minhu, wannan kuma idza sahha al-hadith aw thabata al-hadith wa tabayyana al-hadith, sai suka muka maganganu sun tsammani wai da an ci hadisi sahih ya dace da dukkan mazahib al-arba'a. Yace falidhalika yatabadaru lil amal bi kulli hadithin sahih sami'ahu, saboda haka da yaji an ci hadisi sahihi ne sai sauri ya fara aiki da shi. Yace wa hadha aidan batilun wa wahmun ala al-ijma', wannan batil ne, ba gaskiya ba ne, kuma ne wahami ne, kuma akan ijma'in malamai. Lianna ba'dahum, domin wa'insu hadisai sahihai tuwafiqu madhhab Malik faqat. Wato kun ga teku, kun san teku ai, wannan Atlantic City.
Kun san ya kware shi ma wajen ba da misali yanzu. In dai misali ne, shine na faɗa ma wani ce da misali ke sa abu wani ba dalili ba, da Malam Ɗahir Rubuci ya kamata a yi, ba Mala Baka Goma. Lalawa ya fi ba iya misali da shi da aka gama haɗi ko? Saboda haka ana maganan hujja, hujja za ka kawo. Shi yasa za ka ga Malam Baka Goma, in ba dan Allah aka nufa da da'awar ba, Hausan ma da ya amfani ita ba kowa ma zai gane me yake cewa ba, ballantana har da'awar ta karbu. Amma shi ɗaya shehin ai ba wanda ke musu in dai wajen misali ne, hadda na Allah ya isa misalin akwai.
Atlantic Ocean.
To bari ku ji.
Cikin wannan da kuka gani ba abin da babu, akwai lu'ulu'u ko Akwai marjani, akwai kifayen ci, akwai kifayen da za su ci. In ka je kama su, kai ma suna neman me? Kai ma kama ka. Ba abin da babu cikin teku. To haka in ka ce hadith, kaman teku yake, kaman teku yake. Malamai su ne masu su. To in an ci hadith sahih, ya ce li'anna ba'daha tuwafiq madhhab Malik, wasu hadisan ne suka dace da madhhab Malik, wa ba'daha tuwafiq madhhab Shafi'i faqat, wasu kuma mazhabin Shafi'i ne kadai suka yarda da wayannan hadisan, wa ba'daha tuwafiq madhhab Abi Hanifa faqat, wasu kuma mazhabin Abu Hanifa kadai, wa ba'daha tuwafiq madhhab Ahmad faqat, wasu kuma mazhabin Ahmad kawai suka yi dacewa da, wa ba'daha tuwafiq jami'a hadhihi al-mazahib al-arba'a, wasu kuma sun dace da mazhabobin nan guda.
To abinda bai fahimta ba a nan, kowace mazhaba akwai abin da yake usul ne nata wajen ginin usul ɗin. Saboda haka dama a wajen gina usul ɗinta dole ka samu abinda al'imamu Abu Hanifa ya gina usul na mazhabar shi ba shi bane usul na mazhabar Malikiya, ba shi bane usul na Shafi'i, ba shi bane usul nawa na al'imamu Ahmad. Duk ɗalibin karatu ya san wannan. Duk ɗalibin karatu, ba dan saboda kada ya ci mana lokaci ba, wallahi da lokaci da duka ko a gurguje ne muna iya cewa usul na mazhabar Malikiya ta gina akan usul guda kaza ne, al-Imam Shafi haka, al-Imam Ahmad haka. To daga nan zaka fahimci akwai abin da sun ittifaki a kansa, akwai abin da kuma sun sassaba, akwai shi a wannan mazhabar, babu shi a wannan mazhabar. Ko ba shi bane? Shine fa abin da ake magana. Amma bari mu ji misalin da zai bayar.
Bari ya muku gwari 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 ku gane. Hadisai ne ga sunan birjik. Mazhab shine me ake wannan shabaka, me kuke jefa in za ku kama kifi? Raga, raga, raga. Eh, a'a, raga dai kowa ya san ta Hausa. Eh, koma ita ce ake so a je a jefa ta koma ko? Amma ku bani da raga, na fi sanin raga. Eh, karama ce raga. To koma, koma tekun hadisai ga sunan, kuma wallahi babu wani mutum ɗaya da kewaye da wannan hadisan gaba ɗaya, babu shi, babu shi.
Kaga da yace ba wanda ya kewaye da sanin hadisan, kenan har da Maliku ba duk hadisan manzon Allah ya sani ba, ko kuwa? Shi yasa shi al-Imam Maliku, saboda tsoron Allah sa, sanda aka nemi a samu wadda ta zama syllabus cewa a'a, akwai sahabban Annabi sun yada a duniya, in aka yi haka za a takaita musulunci, dan ya san ba duk hadisan Annabi ya sani ba, ko kuwa? Kuma mun karanto a nan gurin mun ce Maliku ya rayu a Madina kadai, Allah ya masa taufiki ba tare da ya fita ba wani gari ya je neman karatu. Amma al-Imam al-Bukhari mun kawo ya shiga garuruwa guda 17, ciki hadda Makka da Madina, inda al-Imam Malikun bai je ba, ya tattaka shi ya tafi neman ilimin hadisi. Haka ne? To kaga kenan hadda wannan. To yanzu dan Allah, idan Maliku bai san hadisi ba, wannan zai zama hujja ga al'umma cewa ba za ta yi aiki da hadisin Annabi ba in ya tabbata? Ba zai zama dalili ba. Amma bari mu ci gaba da ji.
Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wattabi'u me? Ku bi ahsan, ba a ce ku bi duka ba, ku bi ahsan. Zan zo muku bayanin me ahsan.
To yanzu nan gurin
To Abu Hanifa
da ya ce wattabi'u ahsana, sai ya ce an ce ku bi ahsan ba duka ba. Ban sani ba ɗalibai ko sun fahimci wata matsala a nan gurin. Da Allah ya ce wattabi'u ahsana ma ai ya ce ko a ƙa'ida ta malaman usul fiqi, da Allah ma ba siga bace ta umumi. Ka bari za mu dawo, za ka ba da misali da ayin Ƙur'ani. Amma abun mamaki, yana dakta wai bai fahimci cewa ma a nan gurin siga bace ta umumi. Ku fahimci matsala. Allah da ya ce ahsana ma, da ma'anan duk abin da Allah ya sauka ahsan ne. Kuma a siyakin zancen al-Imam al-Qurtubi ya kawo zance na malamai ya kai kauli wajen takwas. Ba mamaki lokaci ya makawo maganganun muji. Kama abin mamaki, yana dakta sai ya fahimci ahsana, bai kalli ma inda ke gaba ba a matsayin ma siga ce ta umumi. Da Allah ya ce wattabi'u ahsana, ku bi ma, ana nufin duk abin da Allah ya saukar in dai na wa'ayi ne to yana da kyau.
To bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake.
Ya shiga tekun nan, ya shiga da komar shi, ya ɗebo abin da zai ɗebo, ya ce wannan guziri ya ishe mu zuwa lahira, kuma ya ishe su, an yadda ya ishe su abin da suka ɗebo. To irin kifayen da ya ɗebo, shi ma Malik sai je jefa tashi ya ɗebo a cikin irin kifayen da Abu Hanifa ya ɗebo irinsu, akwai wa irinsu shi ma Malik ya ɗebo, an yi musharaka ko? Amma kuma akwai wani kifin da Abu Hanifa ya ɗebo, Malik bai ɗebo shi ba. Shi kuma Malik da ya ɗebo, akwai wani kifin da ya ɗebo, Abu Hanifa bai ɗebo shi ba. Kun fahimta? Sai Shafi'i shi kuma ya jefa tashi koman, ya kwaso, da ya kwaso sai ɗauko kifin da akwai a wurin wayannan biyu, sannan kuma akwai wani kifi dukansu ma ba su ɗauko ba sai shi kaɗai. Haka Ahmad shi ma ya jefa nashi, akwai kifin da dukan sun ɗebo, akwai kuma wani kifi shi Ahmad shi kaɗai yake da shi. To wannan ragan nan, koman nan, ita ce mazhab, ita ce mazhab. Wani ai kun san saƙa ta wani saƙa babba ne ko wani saƙa ƙarami, wani saƙa kaza. Kun san dai mai babbar saƙa manyan kifi kawai zai iya kamowa, ko zai kama ƙarami? Ba zai kama ƙarami ba.
Kun gane misali aka koma ana kabbara yadda ka san an kawo wani hujja na qala Allahu qala Rasulu. Ai Malam Bakar Gumi ya riga ya gama jika muku aiki ai. Tunda ya riga zai tabbatar cikin Suratul Nahl, ya ce ana iya cin doki, dalili kawai ya ce saboda hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim. Duk kewaye kewayen da wani zai, wallahi sai ya gama in matse ma wuya da wannan. Shikenan kawai. Amma bari ku bar shi, kun dai ji nan misali ne ko? Ko misalin ake tawa kabbara ko? Allah ya kiyaye, bari ku ji.
Kowa da tashi koma. To ita wannan koman nan ilimi ne, fahimta ce ta sahabbai, su suka yi mazhab. Don wani yana cewa wai suna tsammani wai ka'idodin nan kawai suna sa shi ne, la, sun sa shi ne tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka sharuɗai. To ya danganta yawan sharuɗanka, yawan ƙofar ta zama ƙarama, kuma yawan abin da zaka kama da yawa.
Kaga ya ce ilimi ne ku tun daga sahabbai. Kowa da ya san Abubakar Siddiqu bai da mazhaba, Umar ma bai da wa, bai da mazhaba da ta shahara sunan mazhaba Abubakar. Sai dai ka faɗe shi da ma'anarsa ta Larabci da ma'anar abin da ya fahimta na addini ya tafi a kansa. Amma ya zo ya sanya wasu ƙawa'id a ce wannan su ne ka'idojin mazhabar Abubakar Siddiqu, to ba wannan mazhabar a duniya, babu ita. Bari mu ci gaba da ji.
To kuma an zo wurin fiɗa an ɗebo, sai shi masanin sai ya ce wannan kifi guba ne, mun ɗebo shi amma me guba ne, a yi waje da shi, ba a cikin an ce zai dafi ne, wannan kuma ana amfani da shi, wannan dafi.
Dala a iya sanin ku da wanda ya san harkar ruwa, akwai wani kifi da kasan guba ne an kama ba a ci? Da Allahumma cewa kai a cikin kifin in an zo feɗewa akwai abin da ake ci a ciki, akwai abin da wa a an ba haka ba, dan mai za a ce da abin da ke cikin teku an halatta shi? Ni dai na yi harkar ruwa, na yi su, kuma ka tambayi duk wani wanda yake musunci ne a ruwa, in ka ce mai dala, ni har dala na yi ja a ruwa, ƙarshen su kenan. Duk wanda ka faɗa mai haka ya san ƙasar ruwa. Shi kuma ba mamaki alaƙarsa da ruwa sai dai hango shi. To kaga nan gurin za a yi magana, eh ba can kwanaki da muka je ba da aka gane yana tuka kwale-kwale, ana ta mamaki wa yana na iya kwale-kwale. Wasu kawai sun ɗauka kawai suna ganin ka a cikin gari, sun ɗauka kawai haka kawai rana ɗaya ka zama ka, ba su san wahalar da ka sha ba. Na iya ruwa sosai fiye da yadda baka zato, kuma na san ruwa wallahi. Yauwa, to saboda haka bari mu ci gaba da
shi. Wannan dafi ne, shine mazhab, kuma sai ta yi ka tantancewa wane za ta yi aiki da shi, wane ne ba za ta yi aiki da shi ba. Shi abin da ɗan Fodiyo yake faɗa a nan, wai dan kaji kawai an ce hadisi ingantacce ne, ba ma'anan shi ya dace da dukkan mazhabobi balle ka ce a'a ai malamai sun yadda da shi ba guba ba ne, ka fara aiki da shi. A'a, kada kai gaggawa kai aiki da hadisi.
Kenan kun ga a cikin maganar Annabi kuma ta inganta, kuma maganar guba ce. Ku fahimci haɗarin magana ce. Inda zai koma Hidayatul Tullab zai ga cewa shi Usmani ya faɗa ce in hadisin Annabi ya inganta kuma ba a kiran shi mazhaba kowa. Haka shi Usmani ya faɗa.
A koma a karanta littafin Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna da ya rubuta wannan littafin gaba ɗaya akan hadisan Bukhari da Muslim ya gina littafin, cewa ya sa sharaɗi ba zai kawo hadisi ba sai a Bukhari da Muslim a cikin Sauƙul Umma. Da ya ce Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna, ya zo ya taƙaita hadisan Bukhari da Muslim. Kenan yana nuna maka cewa hadisan manzon Allah su ne wa? Su ne sunna, wanda su kuma yanzu yake suka. Shaƙiƙinsa Shehu Abdullahi Gwandu da ya rubuta littafin Sirajul Qari, a muƙaddima cewa yake sahihu ba'adul Qur'ani abdalu, littafin Allah bayan, wato sahihin da bayan littafin Allah shine fi kowane littafi. Yace kullu kitabin wa bihi mu'awwalu, kitabu sayyidil wara wa dhabu anhu bima yaquluhu al-kazzabu. Wanda shi kuma littafin yake suka yanzu, abin da su ba su yadda akwai hadisan ƙarya ba, shi kuma ya yadda akwai hadisan wa? Akwai hadisan ƙarya. Bari mu je saboda lokaci.
Abin nan ya ce wa idza alimta hadha arafta anna kullu wahid min hadhihi al-madahib yura'i ma yuwafiqu madhhabahu fiha. Kowane cikin sahabbai ko wayannan mazhabobi suna kula da hadisin da ya dace da ka'idar su, suna kula da kifin da ya dace da ragar su. Kun fahimta? Misali, Malik sai ya ce bari ƙofa ƙanana domin masu ƙananan kifaye su wuce. Wannan shi kuma ya ce ba, domin manya kawai nake so, ƙananan nan bamu da amfani da su, kuma mun san akwai mai guba a cikin su. Irin haka sai a samu bambanci. To saboda haka ke cewa in ka ji hadisi sahihi sai ka koma wurin fuqaha. In kai
Ku duba ku gani, wai annabi ya magana ko magana ta inganta kuma guba ce. Dan Allah, manzon Allah ya yi magana ko magana ta inganta ta fuskar isnadi, sannan kuma magana guba ce. Maganar manzon Allah fa ya tabbata ta yi magana, ya yi magana, ko maganar guba ce, kuma annabi ne ya faɗe ta. Tsakaninmu da Allah, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Magana ta fito daga bakin annabi, ya tabbata kuma annabi ya faɗi magana, amma kuma al'umma su yi aiki da maganar kuma guba ne. Tsakaninmu da Allah, haka wannan maganar ta yi muni. Wannan magana kuma ƙoƙarin bari a kara malaman mazhaba, sai ko annabi zai kaskanta sai an kare su. Shine mana abin da ya janyo wannan kenan. Ka kaji inda ya ce akwai guba a cikin maganganunsu, amma cikin maganar annabi akwai. Da haka shi a gurinsa ya ɗaukar wa kansa ko zai taka annabi, annabi ya kaskanta sai ya yi, in dai malaman mazhaba za su ɗagu. Amma tsakaninmu da Allah, wannan magana akwai ladabi a janibin annabi? Annabi ya faɗi magana, magana ta tabbata ya inganta ya faɗa, kuma ka ce magana ta annabi guba ce kuma. Eh, amma in cewa aka yi bata tabbata ba, malamai sun bincika ta fuskar isnadi bata tabbata ba. Dama abin da aka ce annabi ya faɗa aka bincika bai tabbata ba, malamai muna da business da shi? Ba mu da business da shi ai. Bari mu ci gaba da ji, ku ji abin da yake.
Shafi'i ne, ka koma wurin Shafi'i, me ya ce? In kai Hanbali ne, ka koma wurin Hanbali, me ya ce? In kai Maliki ne, ka koma wurin Malik, me ya ce? In kai Abu Hanifa kake bi, ka koma wurin Abu Hanifa, ka ce me ya ce game da hadisin nan. Amma kai ka ɗauko hadisi kawai ka ce zaka yi wai dan ka ji sahihi ne, wannan batil. Sai mas'ala ta 93.
Kun ji, ka ɗauko hadisi don ka ji an ci sahi ne ka ce za ka yi aiki da shi, wannan batil. Ku ɗauki maganan yanzu, la nikaha illa bi shahidin, illa bi waliyin wa shahidai mai adil. Mazhabar Abu Hanifa shi ya tafi mace tana iya ɗaura aure ko ba wali, saboda su hadisin a gurinsu bai tabbata ba. Mazhabar Malikiya ba sun ce ba za a yi aure ba sai da wali da sadaki da shaidu. A nan gurin ko da Abu Hanifa ai ya riga Maliku zuwa. Me yasa muka yadda da maganar Malikiya a nan? Saboda sun jinginu da maganar annabi ne. Abu Hanifa babba ne amma bai kai annabi ba. Ko ya faɗa, in maganarsa ta ci karo da ta annabi, an ajiye maka kayansa. Allah ya ji kansa, Allah ya mar rahama. Shikenan fa. To wannan shine abin da in ka faɗa sai wani ce ka zagi malamin fiqh. Haka shi ma Maliku ya ce. To yanzu kun ji, bari zai kawo
wani. Tilka al-awham, daga cikin wannan wahami, i'tiqad ba'dhum, wasu su tsammani anna qaulul ulama, wai malamai sun ce hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun hasan wa hadha hadithun da'if. Wai malamai sun ce wannan hadisi sahihi ne ko wannan hadisi hasan ne ko wannan da'ifi ne, mabniyun ala al-qat, Wai cewa an yanke al'amarin kenan, ingantacce ingantacce ne, mai kyau mai kyau ne, da ifi da ifi ne. Ya ce wa hadha aidan batil, wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne, wa wahamun, wahami ne, alal ijma, kuma akan ijma'in dukan malamai, hadda ahlul hadith, li'annahum yaquluna zalika ala i'timad adh-dhahir, suna faɗan haka ne akan dogara daga abin da ya bayyana, la ala i'timad haqiqatil amr, ba wuce a haƙiƙanin amr haka yake ba. ولذلك قال العراقي babban malamin hadisi yake cewa a cikin alfiyar shi wa fi sahih.
To zai kawo wannan, ita ma wata matsala ce da ya kawo ta, amma bai fahimci mai malamai suke cewa. Bari amma bari ya kawo gashi nan abin da Hafizul Iraqi yake faɗa.
Qasadu fi zahiri lil qat'i, in an ce hadisi sahihi da da'ifi, qasadu, wato malaman hadisai suna nufin a zahirin shi ne sahihi, a zahirin shi ne da'ifi, lal qat'i, ba wai an yanke haka ba. Kusa abin da wanda ya haifar, abin da ya haifar shine, to wani lokaci hadisi zai iya zama da ifi amma ya zama hakikanin al'amura gaskiya ne. To ya ke gane gaskiyan shi? Sai wani malami.
Kun ji, hadisi zai iya zama da ifi amma yana iya zama mai, ba haka malamai suke nufi ba. Malami yana iya cewa hadisi da ifi ne gwargwadon abin da ya bayyana gare shi. Wani ya zo ya dirasar hadisin ya ce hadisin ya inganta saboda dalilan da ya dogara da shi na da'afawa, saboda dalili kaza da dalili kaza hadisin kuma ya inganta. Ko wani malami ya ce hadisi ya inganta, wani ya zo ya ce a'a, hadisin bai inganta ba saboda dalili kaza. Ko kuma a ce maka hadisi zahirinsa inganci, ai a cikin ilimin hadisi akwai ilal, illa khafiya. Shi yasa ai cikin ta'arifin hadisi sahihi awwalu hasai wa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al. Kaga aw yu'al shine illa ko? To illar ta kasu gida biyu: akwai illa ta fili, akwai illa ta ɓoye. Akwai zahirin hadisin da zaka ga sanaduhu zahiruhu al-ittisal, amma ƙwararren malamin hadisi da ya kalli isnadin zai faɗa maka cewa hadisin nan da kake gani akwai alittisalu tsakanin wane da wane, to akwai inqida'i. Wane da aka ce sun haɗu da wane ba su haɗu ba saboda dalili kaza da dalili kaza. Da haka ƙaramin ɗalibi zai ga hadisin zahiruhu alittisal, amma ƙwararren malami ya san akwai illa ƙadiha ɓoyayya tsakanin malam wane da malam wane da aka ce an haɗu ba haɗu ma, akwai illa kafiya. Wannan shine fa abin da malamai suke nufi ba. Allah ya sa mu dace. Akwai ɗaya daga
Faqihi sai ce ga wata ayar Qur'ani nan ta zo da magana da ya dace da hadisin nan da ifi, saboda haka na ɗauko shi domin ayar ne, na ɗauko shi domin ayar Qur'ani. Wani hadisi kuma a ce sahihi ne, sai a ce a malamin sai ya ce kai, ba zan ɗauke shi ba ko da yake sahihi ne, me domin ga wannan aya na koro ta tana karo da shi, kuma Qur'ani ya
To daga nan za ku fahimci da'awar cewa aya ta ci karo da hadisi, to wannan ba da'awar ahlus sunna ba ce. Asalin hadisin Annabi in ya inganta, wallahi bai cin karo da Qur'ani. Idan ko wannan zahirin za a ɗauka, to hatta Qur'ani fasashen sa yana cin karo da sashi. In ka sani kawai ka sani, in baka sani ba baka sani ba. To yanzu wannan gabar ba mu karasa ta ba, gobe zan karasa ta, ku yi haƙuri. Sannan zan ba da misalai na ayoyi cewa da littattafan malaman hadisi akwai matsalar da bai fahimce ta ba. Akwai Malam Zubairu Abubakar Albarkawa wanda ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Ga lokaci ya abin nan, amma kar makallahu, bismillah, ko minti 2 saboda lokaci mu baka ka gaisa da mutane. Muna maka barka da zuwa. A yan uwa, a yi haƙuri, lalura ce ta kama, dole sai an dinga tattauna matsalolin nan, shi yasa muke tattauna su. A yi haƙuri.
Kuma ina addu'a ga wannan malami da Allah ya azurta wa shi dan uwa ne da'awa sosai a duniya baki ɗaya. Dan uwa ne ga da'awa a duniya baki ɗaya, kuma kuna jin yadda da'awar take taya kuma ana fahimta. Dama ita sunna guda ce, guda ce daga Alkur'ani sai ita. Saura duk abin da wani zai yayi yayi ne, sai dai a dan ɓoye haka, dan yi haka don gudun 'yan abubuwa da aka cewa kada a abu. Amma in ba da haka ba, kowa ya sani sunna guda ce. Duk inda za ka shiga da malam babba Da ƙarami da mu da ko ƙawa'idi ba sunan mu ciki, to duk suna guda ce. Shi babba don ya girma ne ya ka faɗuwa, in ba da irin malam ba da yake ma ya faɗo kuma ya sa alama ga magana da son ka faɗi, tana taimaka ma al'umma a duniya baki ɗaya. Ga abin da malam wane ya ce, ga abin da malam wane ya ce, musamman inda malam ya magana ce ai asuli na waccan magana da sun kawo da Ahmad bin Hanbali da Imamu Maliki da su huɗu nan dai, in ka duba kowane da asulin da yake biya a kai. Sai wani wuri sai a zo a haɗu kuma a samu ɗan wuri a zauna a huta kuma a tashi. Shi yasa ko maka ka ta yanzu in ka ga alwalan wani sai a ga baka san wane ne ma aka bi ba kai, tunda baka san wane abu ba. Sai a ga alwala ta kaga kawai bai da alwala cikin waɗanda da malam ambata, to alwala wanda ce can ya ka biya, kai kuma ga zo ka bi taka ga wanda kake bi, haka ake ta taya. Fatan mu kawai Allah ya sa mu dace. Wannan kira da malam kai a ko ina, Allah ya ba da lada, Allah shi ba da lada. Wannan mahadara da muke yi a nan, Allah ya sa mu zauna irinta a kusa gidan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanga bincike da kwa gani, wallahi sai an yi mutum biyu kuma za a isko a ƙarshe, in ma tsohon na jadu, in ma manzon Allah. Ranar tashin kiyama su biyu ɗaya za su tsaya, ƙuri'ar su ta mutum biyu ce. In ka bi wa ka ga wani baki can, wani tsohon na jadu ya ma gwale haka, to ba ita ƙuri'a wannan ba a kauce mata wallahi. In ko ka bi nan ka ga manzon Allah, to ita dariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri sai gobe ɗan ƙarasa wannan gabar, zan ba da misali a kanta da kuma mai malamai suka ce a kan wannan gabar. Babu da'awar cewa wai hadisi na cin karo da ƙur'ani a sunna, ba wannan da'awar. Manzan Allah, ƙur'ani yana nan a matsayinsa littafin Allah, annabi shine mai fassara ma al'umma ƙur'ani. Yawa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.